Are you set? Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kuna biye da mu. A yau gani ga Injiniya Jamilu Inuwa Malumfashi, ga D Malam Abbas TV a cikin wannan gidan dambe na jihar Kano, wato Jami'ar Dambe. Ga kuma gani ga mai gayya mai aiki, Mamman Bashar Ɗanliti. Mamman Bashar Ɗanliti, yanzu duniya tana tare da ni da kai da kuma sauran abokanan aiki na a wannan fage. Mamman Bashar, me zai fara gaya wa mutane kafin mu shiga tattaunawar mu?
Usma'u, duniya ba ki cika, Usma'u, duniya sai Allah. Eh, na saka dariya.
Mamman Bashar.
Usma'u, ai ba za a tuno da wannan.
Ah.
Ka sana wasa babu dariya ba ta yi. Usma'u.
Haka ne.
To ya abubuwa?
Wallahi lafiya.
Gidan lafiya, to ya fama?
Lafiya kalau.
Na kunne ni maza maza. Na san kuma za ku yi magana akan damben sarauta ne da abubuwa da suke gudana.
Gaskiya ne. To Mamman Bashar, alhamdulillahi, a duba da yanayin yadda damben sarauta za mu ce ya hau ƙololuwa amma ya zo gangara, wanda abin da ya rage ina ji duka duka bai su fi mutum 12 ba wanda suka rage a cikin wannan dambe. Kuma da yawa mutane suna ta cece kuce da cewar yaya wannan wasa zai kasance, yaya wasa zai gudana. To Mamman Bashar, me zaka fara gaya mutanen duniya akan wannan damben sarauta tukunna, yanzu me ake ciki, kafin kuma me za a tara a gaba?
To alhamdulillah dai, damben sarauta a yau Asabar idan Allah ya kai mu za a buga dambe guda Yau Juma'a, ranar Asabar za a buga dambe guda uku.
Yau muna Juma'a ba? Na'am.
Dambe na farko shine za a haɗu Shagon Jango da Shagon Bagon Umma. Gida da gida. Kuma dambe na biyu da za a buga shi zai ba da dambe tsakanin Sangom na Kawoji da shi da Dogon Shamsu. Dambe na uku kuma shi zai kawo tsakanin Autan Mamma da shi da Shagon Audun Tunga. Sannan kuma akwai yara na dambe Yarima wanda sa su yaran shagon Dogon Dogo, shi ma zai buga dambe guda biyar za a yi ranar gobe, yau goben idan Allah ya kai mu, ranar Asabar. Insha Allah. To ranar Lahadi kuwa za a buga tsakanin Yar Mage da yi da Dogon Dogo. Za a buga kuma damba tsakanin Alasan da Bago a da Kawoji. Za a buga damba a yi kullum da shi da Dogon Bagon Sayanu. To kaga za a rage mutum shida. Shidan nan kuma da aka rage, za mu duba mu ga wanda za mu tankaɗe guda biyu da za mu tankaɗe, mu bar guda huɗu, yadda za a samu na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. To in Allah ya da cikin wannan watan ba tare da ɓata lokaci ba, kusa na sama, amma za mu tura mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, dan shi ya ce da kansa zai zo ya bayar da kansa. To kaga dole ne a miƙa a tura masa takarda cewa gashi an rage, ya rage final. Shi zai faɗi ranar da za a yi final ɗin nan, a naɗa sarkin dan ba wuce.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To Mamman Bashar, Allah ya kama wannan fage, an zo tun ana cewa za a fara, gashi kamar yadda ka lissafo a yanzu ya zo gangara. Mamman Bashar, wani ƙalubale ka samu a cikin wannan wasanni da kuma wato nasarori wanda ka samu, muke so ka ɗan yi mana a taƙaice.
To na farko dai gaskiya za a fara daga ƙalubale tukuna sai a rufe da nasara.
Haka yake.
Idan damun duniya ta suka ta zama dole sai ka samu ƙalubale.
Haka ne.
Wannan ƙalubale shi zai zama taki. Na farko mun samu abubuwa da yawa a cikin wannan dan masarauta na bana, kuma mun samu ƙayatarwa da yawa. Dan yana ganin ba taɓa ƙayatar da wasa ma da ya kai cewa idan mutane ya hau kai irin wannan wasan ba. Kuma ana tunanin cewa ba wani wanda zai ci ma mahalukin da zai ce wani ne zai ci, wani zai ci, wani ba zai ci ba. To kaga maimakon da za a ce ai Dogo Mai Takwasara, ko a ce Alƙanin Bello, ko a ce Ibola, ko a ce wani. Wannan ba wanda zai ce ga wanda zai ci, duka yara ne wanda kowa na ji da kansa. To kaga wannan ƙalubalen da aka samu na baya, irin su farkon babban ƙalubale dai wanda shi kanshi wanda ke riƙe da takobin da bai kawo takobin ba da kansa. Kaga shi ma wannan ƙalubale ne. Sannan kuma baya cikin sarauta kuma bai kawo takobin ba. To wani abu ne daban wanda kuma ƙalubale ne wanda muna fatan cewa an Allah da ba za a ba fatan a sake samun irin waɗannan wannan abu. To kaga babban ƙalubale. To kuma nasara kuma sai tafi kalubalen da aka samu. Me yasa nasarar da aka samu wannan da cewa ba wanda zai ci din kuma ana tsaye mutane a duniya suna kallo, kuma manyan sarakuna da manyan hakimai da manyan mutane a Najeriya wanda suka ce idan Allah ya yarda su ma za su zo kallon final ɗin nan, ko suna sauraro suna ganin me yake gudana. To kaga wannan babban farin ciki ne. Daman ka samu ƙalubale, kaga dole zaka samu farin ciki a ciki. Allah da wannan nasara ce za a samu kuma za a yi farin ciki Allah ya yarda.
Mamman Bashar, a jihar Kano a baya akwai wani batu wanda kai wanda da yawa mutane sun ji daɗinsa a faɗin duniya, wanda tun daga ƙaddamar da dokokinku na wannan ƙungiyoyi da kuka yi, Game da 'yan dambe wayanda suka fita daga kan layin harkar wasa, ana samun wato aski mara kyau da shaye-shaye da abubuwa wanda kuke dinga ɗaukan matakai da yawa, wanda mutane da yawa suna jin daɗi da irin matakai da kuke ɗauka. A Mamman Bashir, wani ƙalubale ya samu a irin wannan ɓangarori, kuma wani nasarori ya samu akan irin wannan abubuwan da suka dinga faruwa?
Na farko dai gaskiya su ma zo na samu ƙalubale, kuma amma nasara tafi. Mu dai mun riga mun faɗa a jihar Kano, duk babban ɗan damben da yake a Najeriya ya kai ya iya cin gasa kuma ana ji da shi, ko ƙarami ko yaro, ba wanda ba sani ba. Duk mutumin da muka kama a jihar Kano ya zo mana gidan dambe a fake, ko kuma ka same shi yana shaye-shaye wanda zai gurɓata kansa kuma ya gurɓatar da baya, to wallahi ba za mu bar shi ba. Ko kuma muna kan wannan kalubalen in dai a jihar Kano ne, kuma mun tabbatar da cewa man shugaban kungiyoyi na Najeriya ga baki ɗayan su, su ma sun ɗauki wannan matakin. Sai dai ka san ƙarfi irin na mulki da ƙarfin jami'a ba iri ba ne, ba ɗaya ba ne da wannan. Kowaye kai idan kana kawo dambe a in kana kawo ƴan kallo guda miliyan 100, wallahi muka same ka zo kai gidan dambe a buge ko kuma kana shaye-shaye overdose zaka zan saboda za wallahi sai mun ɗauki mataki a kanka, ko mu dakatar da kai, ko mu maka abin da kai da kanka an ce maka ce kai zaka ce ba za ka yi. Saboda me yasa? Cutarwa ce, kaga cutar da yan baya, ka cutar da yan gaba. Kuma ka duba gudu wasa ne a sport a Najeriya, a duniya ma ba wani sport da ake cewa wai a tsaya wai dan wasa yana shaye-shaye zai zo wurin wasa a shaye-shaye a buge, nan ba zai yi ba. Kuma mu mun riga mun ɗauki mataki, ƙarfin mu ya kai da cewa yanzu dole ne, muna so ko ba ma so, sai mun tsaya tsayin daka, ko dan ba zai koma baya a Najeriya, sai mun tsaya tsayin daka mun gyara wannan abu da. Saboda me yasa? Akwai yan damba da yawa, akwai matasa da yawa su zo yanzu kamar bikin da muka yi a Daura, kaga duba yan wasan yan damba suka to suna cewa su to jami'a za su to. Kaga irin waɗannan mutane ne wanda suke karkara, suke neman abinci, suke noma, suke yanzu ka dai ka ɗauko su ka kawo su birni, su zo su tada babban ɗan dambe ko ɗan damben da ake so yana shaye-shaye.
Wanda suka zo sabo ma da shi suka.
To sun saboda shi kuma za su kwaikwaye shi, sai suka yana da tarbiyya wata daban wanda ta shaye-shaye ce. To kaga ba za su kuma wannan shaye-shaye, kaga mun cutar da iyayensu. To wannan abun ba za mu bari ba. Duk a Najeriya, ko za ka yi dambe, ko za ka ce mana ko mu mutu, ko za ka ce mana mu daina dambe, ba za mu bar ka ba ka dinga shaye-shaye. Wannan kuma mun yi ɗaya, mun yi biyu, kuma muna kan yi ko gobe. To don haka mu a harkar shaye-shaye, in Allah ya da za mu yi iya ƙoƙarin mu da cewa mun dakala wannan abun nan ɗin, saboda zuwa gaba majiya gaba da suke dawowa, kuma muna tausaya yaran da suke tasowa su zo su shiga cikin wannan sana'ar, kuma sana'ar tana daraja. Alƙalai da manyan 'yan ƙasa da masu mulki da sarakuna duk sun ɗauki wannan abun nan ɗin. To kuma a ce mun zo muna bari ana shaye-shaye ko ba ana shaye ko ba ma shaye-shaye, wannan ba za mu bari ba gaskiya su babu. Kuma an Allah da ba za mu dakale wannan abun, Allah ya da ko za a yi dambe ko ba za a yi dambe ba, mu dai a nan jihar Kano da wanda muke da memba da su, ba za mu bar mutum yana shaye-shaye ba insha Allah.
Mamman Bashar, me shirin jami'a na gaba?
To gaskiya shirin jami'a na gaba, bayan wannan damban muna da dambe na shugaban kasa da za a yi na Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma muna da dambe da yawa wanda mun san da cewa akwai damben fashion ma wurin kashi biyar ko shida a garuruwa daban-daban. Muna da wasanni da yawa da wanda za mu yi, kuma mun san tabbatar da abin ya ƙara daraja ne. To kaga dole ne mu haɓasa, amma duk wanda yake wani shan wani abu ko yana wani abu, za mu da mu sa shi a cikin wannan abin nan ba. Kuma doka tana nan, duk wanda ya yi abin da ba daidai ba za mu buge da sanda, ba za mu fasa ba.
Wasan da bata karye ba yanzu?
Ai sanda ba ta ƙara ƙarfi ba take yi. Duk wanda A to ai dole ne a bata sanda, a bata, a sha bata mai, a bata kwalliya.
To abinci ake bata?
Duk wanda ya zo ya yi abin da ba daidai ba, wallahi sai mun buge shi da sanda musu babu. Dan haka gyara ne muka zo, mutane da suke ganin cewa ba wai wasa ba ne namu, mu muna da 'ya'ya, muna da jikoki, ko ba gane ba, kuma Allah ne ba da amana, ba mu amana, amanan waɗannan yaran. To kaga da haka ba za mu dinga barin su sakaka ba suna yin abin da suka ga dama. Waɗansu iyayensu za su ba mu amana, wasu kuma yayin su za su ba mu amana, wasu kuma su da kansu za su ba mu amana. To kuma a zo a ce muna kallon suna yin abin da ba daidai ba, wallahi ba za mu bari ba, saboda yanda muka san mun haifi ƴaƴa kuma ba mu san ƴaƴan mu su, to ba za mu bari wasu su lalace su gurɓace ba insha Allah.
A ƙarshe, wani jan kunne za ka yi ga 'yan dambe kan kyautatawa iyayensu?
To na farko dai akwai wanda suke yi fi sabilillahi, ba za a ce musu ba. Idan banda ma suna ɗan yi din, ba zai yiwu a ce mutum ya dinga samun Allah ya kara harkar dambe a doke ka doka, Allah ne ke kare ka.
Haka ne.
Saboda kyautatawa iyaye shi ne zai jawo kuma kyautatawa kanka ma, kuma ka aje abin dan wata rana kai ma za ka mora. Idan muka ce ba za mu muka bar yaran da shaye-shaye, to na farko mutum ba zai mori kansa ba, kuma ba zai aje abin da wata rana zai ce abin nan na wannan abin ni na ci shi a lokaci kaza ba. Ka gane? Saboda me yasa? Ya ɗauki kuɗin ya yi shaye-shaye, ya yi abin da kuma dan ba ya ƙare ko wani abu ya ƙare, ka zo ka zama liability cikin jama'a, kana damun mutane, ana ce ba kaza kaza. Wannan ba za mu da wannan ba. Kullum abin yana ƙara Arziki kuma bana kuma babu da ce ɗaya ne. Gobe ji yau ne kaga dai ba mu ga yan dambe guda nawa wanda ba su zo jihar Kano ba. Ba mu ga wannan Sangon ba, ba mu ga Bago Ali Kawoji ba, sannan ba mu ga Autan Mamman ba. Gobe idan ta Allah ta kai mu wanda zai wasa, yan kallo su yi haƙuri a duniya. Ba yanda za a yi ko minti ɗaya ba za mu ƙara ba. Idan minti ɗaya ba za mu ƙara ba, duk wanda bai zo ba wannan ra'ayinsa ne, bai da rabo a ciki. Za mu buga ba mu wuce, sannan kuma muka buga ba muka wuce, sannan kuma ya za mu duba mu ga wani mataki kuma ya kamata mu ɗauka a kansa shi wannan ɗin da yau abin nan ɗin akwai su da za mu yi da shi a kansa, Allah ya yarda.
In dai ba wata larura ba ce.
In dai ba ba ta Larura ba, ba wani abu ba, saboda akwai wanda suke na ce maka tun farko a miƙa takobin ma ba a miƙa ba, kaga rashin ɗa'a ne. Ko ba gane ba, rashin kuma girmama abun ne. Amma wannan duk mutum da ya kansa yawa, saboda me yasa duk abin da ya taimake ka, to in baka taimake shi ba kuma kai zaka ya rage gare ka. Amma yanzu duk wanda muka ce mun kira, ba za mu ce dole mutum ya zo ya ba. Ko ba gane ba?
Haka ne.
In dai lafiya mutum ya zo ya kai inda zai samu bai ba, sai kallo ba ana abu ne ba. Amma dai ba za mu jira ba, kada yan kallo a duniya su ce mana ayya akai akai ba a jira wani ba, magana jira. Kowa mun gaya masa kuma ya san za a yi. In baka ra'ayin ka zo, za mu buga da ɗaya ne da ci, ba bi ba ne ba, ɗaya ne da ci da rage bai faɗi ba. To ka ko in ka fita ma na mu ko da fita, wani ya tuntube ya kare, wani kuma ya faɗi ya kare, wani kuma yana kan gado ma ya kare. To kai na abubuwa ne.
Kana so da ka ce yanzu duk wanda yake da lambar dan uwansa wanda yake nesa a supportansa yana to ya gaya mai ya iso jihar Kano.
Yawa, in ya sai yana iya, amma kada a zo a yi daga baya an yi hukunci ka zo ka ce mana za ka mana wani social media ko kai mana maganganu na abu na muna iya ɗauki mataki a kanka, saboda mun riga mun faɗa kuma kowa mun gaya masa, mun tura masa kuɗin mota, in zai zo zai zo, in ba zai zo ba ba wani abu, wasa ne, ka san rabu ne.
Me ya saƙonka da mutanen duniya na ƙarshe?
To saƙona da mutanen duniya, su yi mana fatan alkhairi kuma su ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma su yi mana addu'a, jajircewa ɗin nan akan shaye-shaye. Kuma ko ɗana ne in dai ya zo yana yin dambe ko yana abin nan yana shaye-shaye, to zaka ba shi dukiyarka. Idan ka ba shi dukiyarsa, dukiyar ka ƙara masa ƙarfin lalacewa. Saboda me yasa? An kana ba shi dukiyar ka yana shaye-shaye, zaka ɓata masa kwakwalwarsa ne, kuma ba zai daina, kuma ba za ka ɗore da kullum kana ba shi ba. Wanda yake ko kuma ka masa wa'azi, wannan shaye-shayen da kake ka daina. Wannan shine abin da muke mata faɗin duniya, mutane su yi wa kana ƙaunar ɗan wasa, kira shi, wani abin da kake da wannan shaye-shayen ka daina, bai da kyau.
Masu kallon mu, muna tare da ku a yanzu. Wannan tattaunawa mu ta ƙarshe kenan da Mamman Bashar Ɗan Liti a wannan rana. Yawwa, saboda haka muna tare da D Malam Abasu.
Kuma gobe idan Allah ya kai mu aka buga nan ranar Lahadi, idan kana nesa ka riko ₦2,000 ka. 2,000 za ka cika. Ranar Lahadi. 2,000 za su kanka cika, zo ka ce ai na kaza kaza kaza, a'a.
₦2,000 shiga Ranar Lahadi ma 2,000 shiga.
cash. A ranar Lahadi, gobe Asabar za ka biya da 15 saboda wasan yana dan
Gargada.
Yawa, shi ne. Tunda akwai za su gida da gida za su haɗu. To kuma akwai Allah dai ya.
Eh, to shi ke to Malam Bashar. A masu kallon mu, kuna tare da mu a wannan fili, akwai injiniya Jamil Inuwa Manumfashi, jihar Katsina, sannan ga ni ga D Malam Abbas TV, ga ni Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda kuka sani, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da maganin ulcer. Maganin ulcer akwai na gurin D Malam wanda ake shan sa da zuma, akwai na guri na ni Musbahu Kano YouTube wanda ake shan sa da madara da kuma man shanu. Saboda haka kar ku manta muna tare da ku, ga kuma na gurin Akwai na gurin Mamman Bashir, shi na ji kyauta yake raba ba.
Ni ba akwai na ai. Ba
Ai kuɗi ake karɓa.
A sai wanda na ga dama.
Eh, a kai Eh, kai shi
Ni ba siyarwa nake ba. Sai wanda na ga dama zan ci gaba da na goro. Na goro na ga dama ce 10,000. In na ga dama ce biyu. In na ga dama ce 100. In na ga dama ce 1,000. Na ga dama ce 2,000. Amma sai ina ra'ayi tukuna. Na kaga dame ni.
Gaskiya. To masu kallon mu, kan ku bari a baku labari, insha Allah rabi akwai kuma riguna na yan dambe, duk wanda kuke so kalar sa akwai su. Fatan alkhairi a gare ku. Ni ne naku Musbahu Kano.